Yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashi da muka yi na jami'an tsaro FDS jandarmomi 25 sakamakon wata ƙofa rago da 'yan ta'adda suka yi musu wajejen Kukuru cikin yankin Tera da ke cikin jihar Tillabéri a jiya 22 ga watan Yulin nan da muke ciki da misalin ƙarfe 12 na rana. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Waɗanda kuma aka ce sun yi porté disparu, Ubangiji Allah ya aza hannun shi na ƙudura a kansu, ya ceto su, ya agaje su, ya kawo mana sauƙin wannan al'amari da ke ƙoƙarin zame mana alƙaƙai cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon taɓarɓarewar da al'amarin tsaro ya yi a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan al'amari yana cike da ayar tambaya, yana kuma ban tsoro, kasancewar a shi'a wani hoton bidiyo ya yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda ake jin maganar ɗaya daga cikin jagororin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, yana faɗi yana ƙarawa a yi guzurin albarusai, a daina halbawa har su gani ƙaƙa al'amarin za ya kasancewa. Wannan magana ce da ke buƙatar nazari. Haka zalika akwai wani abu mai ɗaga hankali cikin maganganun nashi, inda yake bayar da umarni ga yara, yana ƙara musu ƙarfin gwiwa, yana cewa gasi ƙasa a gwiwa, su kama jikinsu, su tashi tsaye, su daidaita, su fuskanci miyagun ɗiya. Sai mu ce wannan jagora Allah saka mai da alheri. Wata alama ce wadda take nuna cewa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka mazajen daga ne, suna ƙoƙarin su bakin rai bakin fama. Allah saka musu da alheri, kuma Ubangiji Allah ya ba su ƙarfin gwiwa. Har ila yau dai cikin maganganun nashi yana nuna alamun kamar ya hasala da wasu halaye da tabi'u na wasu daga cikin dakarun shi da suke son su ruga da gudu, inda yake ce musu ko alama gar mu tahi mu bar motocinmu a zo a yi awon gaba da su. Shin idan aka yi zancen a yi guzurin albarsai, wannan alama ce wadda take nuna cewa a'a, ba a wadata su da kayan aiki ne ingantacce na ƙwarai gangariya, ko kuma kaka al'amarin yake? Inda yake tsawata ma yara su tsaya, nan ma akwai buƙatar nazari dangane da cacce kucen da ake ta yi na cewa mayya mayya gasin gasin sun komo cikin birrika suna shan sanyi, yara ne 'yan ƙanana waɗanda ba su da experience, ma'ana ba su saba yin gaba da gaba da miyagun ɗiya ba, su ne ake kwasa ana kai su hilin daga. To kuma menene dai? Akwai buƙatar a hito a gaya ma 'yan ƙasa gaskiyar al'amari. Tambayar da mutane suke nan suna ta yi suna ƙarawa, wai menene yasa sojojinmu fan ba a ganin su filin daga yau, hatta kai inda mutane su da kansu kowa daidai fahimta shi yake ƙoƙarin ya ba kanshi amsa. Wasu su ce a'a, da yawa daga ma cikin barkokin sojojinmu in aka ce ar ba su da motocin da za su tahiya su kori miyagun ɗiya. Wasu su ce a'a, ba haka nan abin yake ba, al'amari ne da aka kirkiro da gangan, saboda su waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar mai gurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe, kamar ma waɗannan tashe-tashen hankula al'amari ne da wanda su yana gyara su, saboda daman sun hito sun sharara ma mutane ƙarya cewa a'a, babu zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan yanzu in kura tallafa komai ya zo daidai, ai magana za a musu a ce to a komo bisa tafarkin demokaradiyya. To shine wasu manazarta al'amura suka ce soye ga zomo aka yi laba, saboda sun hi son ana irin yin wanga abu don su ci gaba da dawwama saman kujerar mulki. To ta Allah ba taku ba, kuma menene dai Allah na ganin ku kuma ya san ku. Yanzu Cani, muna son ka hito ka gaya ma 'yan ƙasa, tunda har ka iya yin communiqué zuwa ƙasar Togo ka jajanta musu sakamakon harin ta'addancin da aka yi aka kashe musu jami'an tsaro FDS kinsu 12, Allah ya rahamshe su ya gafarta musu. Amma mu namu baka iya hitawa ka jajanta ba, baka iya hitawa ka yi communiqué ba wa a gaya ma uwaye da mataye da ɗiyan jami'an tsaro FDS gaskiya ba, amma ka iya jajanta ma wasu ƙasashe na daban.
To ku jami'an tsaro FDS na wannan ƙasa tamu mai albarka, ku da kanku masu dubin albarka. Wai da kuka ji an yi wanga communiqué na jajanta ma jami'an tsaro FDS na ƙasar Togo, saboda Allah kowane daga cikin ku me ya jiya a kogwaran shi? Ke matar jami'in tsaro FDS da kika ji wanga communiqué da aka yi ma sojojin ƙasar Togo, ba mu ce ba daidai ba ne ga a yi musu jaje. Amma aka ce in hanci na son majina, kare bai samu. Namu me suka yi da su ba su da matsayin da za a hitawa a jajanta musu ko a gaya ma 'yan uwansu gaskiya? Kai matashi da kenan kana murna, wai an baka riga mai hoton Cani ko wadda aka rubuta ma AES. Wataƙila babanka jami'in tsaro FDS ne. To yanzu gashi communiqué irin na rainin wayo da aka yi jiya. Sannan kuma wani abu mai ban takaici, watan ga na Yuli da muke ciki, ko ba a yi komi ba, kan abin da aka faɗi, kan wanda aka ɓoye, ba a rasa yin harin gami da ƙofar rago da kwantan ɓauna da yawansu ya kai guda tara. A cikin hare-haren ga a kaɗan mun rasa ɗaruruwan jami'an tsaro FDS, Allah ji kansu ya gafarta musu. Shin dan Allah Faure Gnassingbé ya hito ya mana communiqué ya jajanta mana? Muna son Cani shi hito shi faɗi, shi hito shi gaya ma 'yan Nijar gaskiya. Jami'an tsaro FDS kinmu na wajen Tankadami 200 suna ina? Shi da kanshi ba ya da labarin inda suke. A darajanta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Ɗiyanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne, uwayenmu ne, ba daga sama suka faɗo ba. Ku diba tsabagen rainin wayo da ake nan ana nuna ma 'yan ƙasa 'yan Nijar. Daidai lokacin da ƙasarmu take cikin wanga hali, muna ta asarar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu. Ana kwashe mana kayan yaƙi, wasu ana ce mana porté disparu. Wai lokacin nan ne wai wasu ke su shirye-shiryen sallah, wai har da wai wani abu concert, wai VIP da sauransu, da kuɗin shiga da dai sauransu. Kaka za a yi a ce rayuwar jami'in tsaro FDS tana cikin mawuyacin hali, wai har wasu sun samu damar su je su yi concert, wai su su tara kuɗi, ana kashe wasu, wasu na neman kuɗi. Jama'a, ya kamata hankalinmu mu sa shi cikin jikinmu. Wallahi babu soyayyar da ta kai soyayyar ƙasarmu ta Nijar. Na rantse da Allah, duk wanda aka gama kai da shi aka zalunci Nijar, ba a zuwa ko ina sai ya biya shi. Waɗanda suka ƙirƙiro wanga al'amari na 26 ga watan Yuli, wallahi su jira lokacinsu. Saboda ko ba mutuwa akwai tsufa. Daman tsufa ya gaya ma mutuwa ya ce, "Alike sauri gare ki, barni da ɗan adam ni na san maganin shi." To ko kuna takama ba ku mutuwa, wata rana tsufa za ku yi, sai an kai matsayin da wasu daga cikinku ko hitsari ba su iya riƙewa. Saboda haka lokaci ya yi na a kiyaye a yi ma Nijar adalci. Kakin mu karkare wannan shiri na wannan rana, sai mun jajanta ma 'yan ƙasar mu ta Nijar mazamna ƙasashen waje, musamman ma mazamna ƙasar Libya, game da mawuyacin halin da suka tsinci kansu ciki. Ubangiji Allah ya kare su, ya kare dukiyoyinsu. Abin da suka ta nema, muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya cishe su, ya kare mutuncinsu, ya kare iyaucinsu, ya maido mana su gida lami lahiya, ya kawo mana kwanciyar hankali da sa'ida cikin ƙasar mu ta Nijar, da wanzuwar arziki mai yawa mai albarka, ya kasance matasanmu sun zamana cikin gida ƙasar mu ta Nijar. Haka zalika, 'yan biɗa diaspora da ke ƙasar Ivory Coast, su ma muna jajanta musu sakamakon wagga sabuwar doka da ta hito cikin ƙasar Ivory Coast. Ubangiji Allah sa ga al'amarin ya shahe su, Allah ya kare su, Allah kuma ya kuɓutar da su, ya kawo sauƙin al'amura, ya daidaita su. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.